Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ahumagga na marubuciya Surayyams, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. To ki sani bashi kika ɗauka, kuma duk abin da ke faruwa da ke a yanzu ni ce ba zan fasa ba. So idan kina son rayuwarki ki ɗaga jakarki ki koma inda kika fito tun kan Sa'ud ya shigo gidan nan ya same ki. Da wani irin shock Bahi take faman kallon Junnut bata iya ko motsi ba. Junnut har ta ɗauka ko tsoron jin hakan ne ya rufe mata baki. Ta ce za kuma mu tafi Fasiya tare da shi. Don Allah ki tafi, ke dai ki sa idonki a newspaper da TV headlines domin ganin auren da ya fi naki tsada. Yau kakata ce ta rasu, sarauta ya dawo na uwata. And you know burinta ne idan aka ba ta sarauta ta bar ma Alhaji Hamud, my father-in-law. He will be the new king insha Allahu a ranar bashi sarauta a ranar za a ɗaura aurena da Sa'ud. ‘Yan baƙin ciki sai ku mutu. Cikin wani irin dakakken ɓacin rai Bahi ta ce, so be it. Gaba ɗaya tana ta mugun shan mamakin Junnut. A ranta ji take kamar kanta har yanzu bai gama ɗaukar maganganunta ba. Sake tsugunnawa ta yi za ta ɗau kayanta ta shige. Junnut ta fusata ta sa ƙafa ta take yatsun hannunta da ƙarfi sanda Bahiya ta yi ƙara. Ta ƙwace hannunta tana yarfawa a zafafe. Marar zuciya jaka, wallahi sai na kashe ki. Wato duk abin da na ce na yi maki a kan Sa'ud bai baki tsoro ba da shike ke mayya ce. Kin nace mashi a gida ko? Matsiyaciya kawai, to nawa zan biya ki? Ai na gane ba so kike ki rabu da arziki ba, saboda tun da can ba gadonsa kuka yi ba. Yanda ubanki da uwarki suka mutu faƙirai haka za ki mutu. Junnut bata ankara ba ta ji an shaƙo ta wani irin naushi mai ɗauke guguwar mummunar zuciya Bahiya ta sauke a kan bakin Junnut. Ihu ta fasa ta riƙo hancinta ta riƙo baki duka a lokaci guda. Ta ga har sun fara jini. Na ce ki daina zagin iyayena. Bahiya ta daka mata tsawa. An zage su matsiyata 'yan wuta. Wani mari Bahiya ta sake kai mata, daga nan Junnut ta kama Bahiyar da kokawa. Suna doke-doke kowa na dukan kowa a fusace, dukansu sun yi zuciya sosai. Wani yunƙuri Junnut ta yi ta ture Bahi a kan akwatinta da ke gungure ta zame. Wani irin ihu ta fasa za ta faɗo da kai a kan matakala. Dan ta tsorata sosai sai ta shiga kiran sunan Junnut ta miƙa mata hannu. Tana ganin Junnut ta tsaya ƙyam tana ƙyarma, tana tsuma cikin ɗacin rai tana cewa ki mutu. You need to die. Wani ƙara Bahiya ta sake tana jiran ta ji ta ta faɗo ta ƙasa, kanta ya ɗauke. Sai caraf ta jiyo ta a hannun mutum. Cak ƙararta ya ɗauke ta maida wani tsorataccen haɗiyan yawu. Da sauri ya sauke ta ya kankame ta jikin shi. Wani matsanancin kuka mai shiga rai ta fashe mashi da shi tana rirriƙo rigarsa. Carl a hankali ya yi controlling kansa ya tura ta gefe kamar bai damu ba. Bahiya dukawa ƙasa ta yi tana kuka sosai mai ɗaga hankali. Junnut ta yi saurin isowa gare shi tare da ɗan guntun munafurcin da ta iso gabansa. Muryarta har na rawa ta ce, "Thank God ka dawo. Wai ina kuka je ne tun jiya ina ta neman ka?" Ta yi nuni da Bahiya, ka ganta nan faɗa ta kama ni da shi don wai na ga ta tattara kayanta za ta bar gidan ina hana ta. Did you see my face? Ta nuna mishi inda Bahi ta buge ta yi jini ta ce, ka ga irin dukan da take yi min? Khalid da ke jin kamar ya kashe ta. Daurewa ya ce, it is okay, je ki ki sa kaya ki zo yanzun nan za mu je Fasiya. Za ta buɗe baki ya ce kar ki damu da ita, I will handle her, go now. Yana yi kamar bai san komai ba ya ga kamar ba ta mishi sauri ya kama hannunta za su haura su shiga ɗakin tare. Da wani irin mugun kallon barazana ta bi Bahiya irin ta ci dubu sai ceto. Shi kuwa Carl yana kai Junnut ɗaki ya shiga lallaɓa ta cikin dabara ya ce mata calm down. Yanzu ba lokacin masifa ba ne, kin ga kakarmu ta rasu ko? Ta gyaɗa mishi kai ya ce to we need to be there now. Ki kwashe kayanki ki same ni a falo yanzu. Cikin salo ya sake maimaita mata sirrinsu da Jahan Khatun na abin da ta faɗa ma Bahiya akan sabon naɗin sarauta da aurensa a Fasiya don kuwa duk cece-kucensu a kunnensa da kunnen Kamil suka yi shi.
Shi Kamil dama ya zo ne a bazata don su tafi Fasiya tare da ɗan uwansa. Sai suka ƙaraso gidan suka tarar da wannan tarzoma bayan sun ji komai. Kamil sai ya ƙi shigowa, ya nufi ɗayan part ɗin ya bar Kal. A zahirin gaskiya ko shi Kal ya so ya shiga ne tintini ya same su don ya yi ma Junnut ɗin wani mummunan wulaƙancin da har ta mutu ba za ta manta ba. Amma Kamil shi ya rinƙa danne shi yana ba shi baki a kan ya bi abin a hankali. Ko ba don komai ba, sai don Bahiya ta yarda da nufinsa. Yana ɗakin Junnut ta shiga toilet don wanke jinin da ke fuskarta. Cameras ɗin da ya jona ya ciccire ya dawo falon a gurguje. Daidai nan ya samu Bahiya na kan jan trolley ta. Tana kuka mai tsuma, tana shishsheƙa alamar za ta yi waje. Da sauri ya shaƙo hannunta ya matso ta a jikin shi da tambayar, "Ina za ki je?" A zuciya ta fincike ta rufe idonta ta sake fashewa da matsanancin kuka. Har muryar shi na tokarewa ya daɗa rungumo ta, "Baby, stop, ki tsaya ki saurare ni. Let me go." Wani ihun da ya masa sanda sautin muryarta ya ɗauke mai gaba ɗaya ya ce, "Please listen." Cizo mai zafi ta danna ma hannunsa ta kubce. "Na ce babu inda za ki je. Ba inda za ki tafi ki bar ni." Ya sauri ya tallafo fuskarta da tafin hannun shi ya ce, "Why?" Ta yi masa shiru. "To ki yi haƙuri ki saurare ni." Ta yi sauri ta kau da kanta a hankali ta ce, "Ba na me zan ji? I lost myself, my dad, my Junnut. Ka sa na saɓa alƙawarin mahaifina. Na yi faɗa da Junnut a kan banzan soyayyarka. Kuma na gane ba so na kake yi ba, jikina kawai kake so kuma ka samu. So I hate you." Tana gani ya wani saki jiki ya lumshe ido. Bata damu ba ta ci gaba, "Soyayyarka ba ta da amfani a rayuwata. Na tsani kaina saboda soyayyarka. Tafiya ta zan yi. Ban damu da koma meye zai same ka ba. Ka yi auren mana, ka ma auri mata 100 in kana so. Ni dai tafiya ta zan yi." Limsassun idanu ya buɗe ya zuba a kanta, duk da ma ya san ba zai taɓa barin hakan ya faru ba. Amma ba ƙaramin girgiza zuciyar shi kalaman nata ke yi ba, she is deeply hurting. Kukan ma ya ga sai ta ƙwace numfashinta yake fita, duk ta kafe mashi. Yana rurruƙo ta tana dukan hannun shi da iya ƙarfinta tana fincikewa, "Ke, stop." Ba ma jin shi take ba. Da abin ya ishe su wani tsawa ya daka mata sai da ta firgita. Ta zube ƙasa numfashinta na ɗif-ɗif alamar ta razana har ta yi kusan sumewa. Bai bi ta kanta ba, ya je ya kulle ƙofar side ɗin mai gaba ɗaya ya dawo ya same ta ta dunƙule gefen cushion. Ta haɗe kai da gwiwa tana rusa kuka marar sauti. Neman waje ya zauna a kan kujerar da take tsugunne. Idanun shi sosai ya fallasa tsabar damuwar ganinta da jinta a hakan da yake yi. "Ni wallahi sai na bar maka gidanka. Ko mutuwa zan yi sai na bar auren nan." Tana ta shashsheƙa tana mita. Share ta yi ya kunna ƙaton TV screen ya shiga jona duka video calls da secret ɗin Junnut. Sai dai ya bari a pause, bai yi playing ba. Sun fi minti 10 yana Allah Allah Junnut ta fito, Bahi ko ɗaga kai ta ga TV ba ta yi ba. Iya dai hasken screen ɗin take feeling. Ai kuwa sai ga Junnut ɗin kwas-kwas ta fito ta sha wanka. Jeans da top ta sa, ba ma ɗankwali, sai yauƙi take tana yatsuna. Ɗauke take da duk wani trolley ta har da na kayan honeymoon da take siya tana tarawa na aurensu. Kallo ɗaya ta yi ma TV da ke kunne on blue screen, yadda ta ga sun yi jungun-jungun. Ya ba ta mamaki. Ga shi ta ga ba komai ake kallo ba. Kurkur kurkur ta turo akwatinta tana saukowa, Kal ya ga kamar ba sauri za ta yi masa ba. Ya tashi ya taya ta da wasu. A gefe ya ajiye kafin ya mata nuni da space ya ce mata, "Sit down." Ta zauna kusa da shi dab a inda ya mata nuni. Dukansu suka fara kallon TV, Bahi ce kawai take kuka bata ɗago ba. Kal ya ɗauki remote zai kunna, Junnut ta ce, Me za mu yi a nan? Kallon me za ka yi?" Ya juyo with one last smile ya ce mata, "Ya isa haka, kawai ki kalla. Muna gama kallo za mu tafi ko?" Hankalinta bai wani kwanta ba dai amma ta ce, "Okay." Wani shiru wajen ya ɗauka, sai ɗif Kal ya kunna TV. Wulwul na farko ba a nuna komai ba, na biyu kawai Junnut ta ga kanta a cikin TV ɓaro-ɓaro. Da wani irin mummunan bugun ƙirji ya amsa, a firgice ta ce, "What is this?" Kal ya yi mugun haɗe rai, ya ƙi ya kula ta. Tiryan tiryan suka fara kallo all her secret tun zuwansu America da duk wasu wayoyin da take yi a kan shi da a kan Bahiya. Hakan ya sa Junnut ta miƙe tsaye tana zufa tana dafe kai. Bahiya ma ta miƙe tsaye ta kafe TV da ido kamar zararriya. So Kal know all this, but how? Tuni ta gaɓoɓin jikinta suka kwaɓe. Duk jikinta rawa ya fara yi, daga ta kalle shi sai ta kalli TV. Wani gab-gab kanta ke bugawa da ƙarfi. Ta ga abubuwa da yawa masu ban kunya da ɗaga hankali. Can ta fara, "A a a ina?" Tana nune-nune tana cewa, "A ina ka samu wannan abun? A a."
Ba ni ba, ka tsaya in yi maka bayani, sharri aka yi min. Jin ta fara rantsuwa a kan ƙarya ya sa bai ma jira an kai ƙarshe ba ya kashe. Yana miƙewa ta zo a firgice za ta dafa shi. Hannunta is seriously shaking, ta ce, "Carl, please." Ya ja da baya a ruɗe. Ta daɗa matsowa kusa da shi. "Kar ki sake ki taɓa ni." Wani irin turo ta yi ƙasa ya bi ta da firgitaccen tsawa. Ruɗaɗɗen kuka Jinni ta fashe da shi, ta ɗora hannu a ka ta ce, "Wayyo Allah na, na shiga uku." Wani kuka ta fashe da shi, ta ma rasa me za ta ce. Ta fara kame-kame, "Wallahi sharri aka yi min, wannan maƙiyana ne, ga ta nan, ga ta nan," ta shiga nuna Bahiya. "Dan ana so a raba ni da kai, ƙarya ake min, ni ba ni na yi hakan ba, ga ta nan dai ka tambaye ta. Bahiya, kin yarda zan iya yi miki haka?" Ai tana cikin firgicin ma take kashe mata ido tana sinnewa akan ta rufa mata asiri, ta ce a'a, kawai ta rufa mata asiri. Bahiya hawaye kawai take yi, ta yi shiru tana jiran ta ji meye Kal yake nufi da yin haka. "Dan Allah, dan Allah kar ka yarda da hakan. Wallahi sharrin maƙiyanmu ne." Ta ga bai kula ba sai ta dawo kan Bahiya. "Bahi, ke ce kika haɗa ni da shi ko? Ki faɗi wani abun mana, wato nufinki a kaina kenan ko? Bahiya, kin cuce ni, kin ci amanata." A ruɗe ta yanke kukan cak za ta sake magana ya ce, "Shut up." Cikin daka mata tsawar da ya sa ta rikice kanta a birkice tana sintiri tamkar wacce kurwarta ya kusan fita daga gangar jikinta. "Asirinki ne ya tono." A gigice ta zube ƙasa ta riƙe ƙirjinta, ko inanta na rawa yake yi. Mai sauti ya ce, "Game over, darling, now you listen, I will talk. Kika yi magana a nan sai na kashe ki." Nan ya kamo hannun Bahiya wacce rikitaccen yanayi ya sa ta fashe masa da sabon kuka. Har gaban Junnut ya kawo ta ya tsayar da ita. Bai saki hannunta ba a gaban Junnut ɗin, ya yi tsugunne a tsakiyarsu duka. Dab da shi ya sa gwiwarsa a ƙasa ya kalli sunkuyayyun kanta, cikin murya mai sauƙi ya ce, "I'm sorry, wife. Ban so na yi miki haka ba, ina son ki." Ɗan shiru ya yi saboda yadda voice ɗin shi ya tokare. Tana sauke kai Bahiya ta yi tana jin shi ya ce, "I planned this whole thing with her. Ba dan ban san girman alƙawarin mahaifinki ba, sai dan na sa ki ki ga wace ce ƙawarkin da kika yarda da ita sosai da kanki. Na san na ƙuntata miki, but ki yarda da ni, ni ma ina jin zafin nan a raina fiye da yadda kike tunani kina jin shi kowane rana. Kawai ina so ki fahimce ta ne. Na ce ki rabu da ita, ai na san ba zai yiwu ki rabu da ita ba saboda ke baki san wace ce ita ba. Ni na san wace ce ita, amma ni tunda ta saɓa alƙawari don ta ɓata miki suna kuma ta yi yunƙurin kashe min ke da abin da ke cikinki da sihiri, na gane cewa muguwa ce. Baby, kin san ko bayan ta baki maganin ina ta je?" Ɗan kaɗan ya shiga bata labarin abin da Junnu ta yi da duk abubuwan da ya faru wajen dinner har da tactic ɗin da ya yi da suke yawan faɗa a kai. Gaba ɗaya jikin Bahiya sai ya yi sanyi, tana ta kallon shi tana share hawayenta. A nan ma duk ya faɗa mata inda ya je ajiyan da duk abin da ya samo musu na waraka ta dalilin wasa da hankalin Jinnu da ya yi. Ɗan miƙewa ya tallafo fuskar ta yana mata wani irin kallo ya ce, "I did this for you, baby. Sai dai in bana duniyar nan ne wani zai taɓa ki na bar shi lafiya, na san zan iya magance ta a sauƙaƙe, amma ke ce ba kya gane maƙiyinki da wuri. Ke kin ɗauke ta da muhimmanci bayan ita a matsayin object of use take ganin ki. Ta yaudare ki, babu wani amanar ki da bata ci ba. Ina tunanin wannan yarinyar ba mutum ba ce ba, ba ƙawarki ba ce ba, she is evil, shaiɗaniya ce, kuma mai son kanta ce, baby. Inda na bar ta za ta iya kashe min ke har lahira." Ya daɗa shafo fuskarta ta limshe ido tana hawaye, "I'm sorry, Bahiya. Na yi wasa da zuciyarki." Da mugun mamaki ta ware idanunta da bakinta tana rawa ta kasa ce masa komai ya ce, "Baby, kin fahimce ni kuwa?" A nan Bahi ta ɗago ta kalli idanun shi da jajayen idanunta ta ce, "Wane cikin?" Hannun shi ya ɗora a kan cikinta ya ce, "You was my love, dama ni na ce ma doctor ya biye maki. Amma akwai bebin mu na nan, babu abin da ya same shi." Jin ta kawai a jikin shi ta ƙanƙame shi don bata san ya aka yi wani farin ciki ya mamaye ta ba. Rikitaccen yanayin da take ciki ba sanda ta dawo hayyacinta ta tsaya, hannunta ya daɗa riƙowa sai ya ɗan maraice yana son ya daɗa tabbatar mata ya ce, "I swear I'm not a bad daddy. Kina bacci nakan duba ki sosai. Ai doctor ɗin ma ya gaya min duk yanda zan yi." Hannun shi ya sa yana share mata hawaye cike da kulawa. "Wannan ta yi kaɗan ta raba ni da ke, Bahiya. Ban taɓa son wata mace ba a rayuwata sama da ke. Ke ce kaɗai.
Idan kin yarda, alƙawarin auren ma sai na warware shi ko da yau an ce wadda ta ga dacewarsa tana raye. In kika ce ba kya so, wallahi ba zan auri mace muguwa kamar wannan ba. Ta yi asarar ki kuma ta yi asarar ƙawa. Ni dai ke kaɗai nake so Bahiya, ke kaɗai zan so kuma har in mutu ke ce kaɗai matata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.